بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم. الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana arziki ya tsawaita rayuwar mu zuwa wannan rana mai albarka, ranar Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1347, wanda kuma ta kama rana ta 12, 13 ga watan shekara 2026 miladiya. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da karatun.
بسم الله الرحمن الرحيم. أم عنده علم الغيب فهو يرى أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى وأن سعيه سوف يرى ثم يجزاه الجزاء الأوفى.
Na'am. Allah madaukakin sarki yake magana, yake cewa baka ga wanda ya kawo da kai ga barin imani da Allah ba, ya ba da ɗan kaɗan ya hana mai yawa a cikin abin da Allah madaukakin sarki ba shi umarni ya fitar. Am lam yunabba bima fi suhufi Musa. A'a, lam yunabba bima fi suhufi Musa, ba ba shi labari wani game da abin da ke cikin littafin Musa. Wa suhufi Ibrahim, kuma labarin abin da ke cikin littafin Ibrahim allazi wafa, wanda shi annabi ya cika dukkan umarnin da Allah ba shi. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala min zurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Ubangiji cewa izibtala Ibrahima rabbuhu, an jarabci Annabi Ibrahim da waɗansu kalmomi, waɗansu umarni aka bashi, amma wannan umarnin da aka bashi fa atammahunna ya cika su gaba ɗaya. An gani yaya ne abu shi ne wannan abin faru? Iz qala lahu rabbuhu aslim. Ubangiji ce mishi ka miƙa wuya. Abin da aka ce mishi kenan sai ce aslamtu li rabbil alamin, na riga na miƙa wuya na ga ubangijin halittu. To shi Annabi Ibrahim dukkan umarnin da Allah ya bashi ya riga ya cika.
Wannan su kuma can baya.
Wa Ibrahim allazi waffahu, Allah wa Sarki ke cewa Annabi Ibrahim ya riga ya cika wato ainihin umarnin da Allah madaukakin sarki ba shi. Ta yadda yake cewa izin tara Ibrahim rabbu bi kalimatin fa atammahunna. Saboda haka Allah ta ziru waziratun wizra ukra, wata rai kuma ba ta ɗaukar laifin wata, ko da wannan ran ɗan da ka haifa ne, Allah ba zai ɗauki laifin ka ya ɗora mai ba, Allah ba ya haka. Sannan Allah ba zai ɗauki ɗan laifin ɗan ya ɗora ma uban ba, saboda me? Saboda wata rai ba ta ɗaukan wato zunubin wata rai. Wa an mukhaffafa min as-saqila, ay annahu la tahmil nafsun dhanba ghayriha, wato lalle babu wata rai da za ta ɗauki laifin wata, li'annaha zatu wuzrin, domin ita ma ma'abociyar laifi ne, wa wuzru wa mashghulatun bi nafsiha, kuma kowa na shagaltuwa da nashi zunubin, li kulli mar'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa na ta kansa ne, kowa zunubin sa ya ishe shi. Har ma Allah madaukakin sarki yana faɗa yake cewa in tad'u muthqalatun ila himliha, sai ce ne la yuhmal minhu shay'un walau kana Za qurba.
لا يحمل ذا قربى.
Idan aka samu muthqala wanda ta ɗauko kayan nauyi ta cicciko zunubi kaya guda dam a kanta, in ta yi kira ila himliha cewa a zo a rage mata wannan kayan, kayan ya wata yawa zunubi. Ina ba ta gane da kyau. Ka san duk wannan handama da babakin da za mutane suna yi musan Allah ba ne. Wallahi tallahi idan aka baka Najeriya amananta, an gane da kyau, duk abin da ka cinye na amanan mutane sai ka ɗauko shi aka kazo shi ran tashin kiyama gaban Allah. Eh, har annabi sama yana cewa kada wanda ya kuskura ya ɗauko kayan mai kuma cin daurin da nake. Kada ka kuskura ka tsinka, ka fara ka zo filin kiyama domin tarin kayan ka ce ka sani. Saboda haka wani zai ɗauko Najeriya gaba ɗaya, wani zai ɗauko jihar Kaduna, wani kuma zai ɗauko kuma lokal gamu. A Allah ya shirye da ai shi sa Allah mai kukin sarki cewa ma kana nabi an yi ghalla wa man yaghlu ya'ti bima ghalla. Ai duk wanda ya zalunci mutane saboda faɗi dukiyarsu, wallahi sai ya zo da duk abin da ya ɗauka ran tashin kiyama sai ya zo da shi. Haka yanzu filin alkiyama ana kallon shi da kaya. Shi ne Allah madaukakin sarki cewa in tad'u muthqalatun ila himliha, idan wanda ta ɗauko wannan kayan zunubi, kayan nauyi, ta kira a zo a rage mata kayan nauyi, Allah ce la yuhmal minhu shay'un, ba za a iya rage masa komai ba, walau kana za qurba, ko da wanda ya kira din dan uwansa ne na jini, ko da dan da kai fa ne kace yanzu rigima, ya ce a'a baba wallahi ban saka ba, ko da dan da kai fa, ko da uban da ya fi kai kana kallon shi da kayan nan, kace a'a baba wallahi ban saka ba. Ina ba ta an gane da kyau. La yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Na? A'a, to nan lokacin da zai daura, zai ɗauka, zo ka ɗauka, kai ka daura min? To a can ne za ka daura min? Ina ba ta an gane da kyau. Saboda haka ka dai gane cewa idan ka kuskura ka je aka baka amanar mutane ka cinye, to sai ka zo da taron tashin kiyama. Idan akwai motoci a ciki, haka za ka ɗauko abinka aka ka tunkari Allah da su. In a ciki akwai rokoki, wallahi Allah ka za ka ɗauko. Ka yi roka ko? Haka za ka ci ciwo abinka ka tafi gaban Allah. Saboda za ka je ka ba masu, za ka je da ka kai masu shi kayan su. Ina ba ta an gane da kyau. Za a ja ba masu haƙi haƙƙin su. Allah ya shirye da mu. Saboda haka wata ba ta ɗauka ne laifin wata rai. Saboda haka idan babanka ya yi aiki na kirki, kai baka aiki kirki ba, shikenan. Idan kai abin da ya dace ba, babanka ya yi abin da ya dace ba, shikenan. Allah ba zai ɗauki laifin babanka ya ɗaura ma ba. Allah ba zai ɗauki ko laifin ya ɗora ma babanka ba saboda shi ya haife ka. A'a, Allah baya haka. An gane ko? Wa hal laysa lil insani illa ma sa'a. Shi da adam bai da komai sai abin da ya aikata. Ai annahu laysa lil insan, wato babu ga dan adam illa ma sa'a, sai abin da ya aikata min khairin, na alkhairi, fa laysa min sa'i ghairihi shay'un, ba za a ɗauko aikin wani ba komai a samu shi ba. An gane da kyau? Da wannan ne ma malamai suka dinga tattaunawa. To yanzu kenan zan iya cewa a cikin aikina Allah ka ɗiba ka ba wani, ko kuma Allah na yi sallah raka'a biyu, Allah ladan ina so ka ba wani? Na'am. In kai yanzu misali ka ce to Allah na yi sallah a raka'a biyu, wannan sallar ina so ka ba mara shi a ranar, ko na yi azumi, Allah ladan azumin ina so ka ba wani, to zai masa amfani ko zai masa amfani ba? Me yasa zai yi amfani? Fa Allah kuma Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Shi da adam bai da komai sai abin da ya aikata.
Duk
Na kamar ya sadaka yanzu kawai yanzu misali idan na ɗauki wannan Qur'ani sai ce na sadaukar da shi ladan Allah ka ba wani.
Malam, to idan mutum ya mutu kenan za ka iya.
Idan ya mutu din to shi aikin
Kai za ku kare shi.
To shi ma wannan akwai ta tsakanin malamai.
Ai za ku kare shi. Kana da guji a hannun ku ba ku ra'ayi ko ka shiga duk ba wannan ba.
To taimake su mana.
Idan mata ibn adam in qada amaluhu illa min salat.
To na farko sadaqatin jariya.
Ai ba shi aikin ba. Yawwa.
Waye sadakan?
Eh?
Waye sadakan?
Shi yayi a matakin farko.
Aw ilmin yuntafa bihi. Waye ilmin?
Shi ya karanta.
Aw waladin salihin da wurin.
Yawwa. Eh.
To ai aw waladin salihin shi yaron ya fara, shi kuma yaron shi yake addu'a.
To ladan yana wurin waye?
Ladan ina wurin wanda yi. Eh.
Wannan karatun naka ne yau. Karatun nan ne yau. Mutum ya mutu aikin shi ya yanke.
Kai kuma da aka yanzu da hadisi.
Eh.
Eh.
To amma kuma in wani abu ya samar da shi, abu ya ka ɗabbaka, ladan da zai gare shi.
To yanzu misali, yanzu kawai sai ka gina masallaci sai ka ce ladan Allah kai mara shafa Allah zai kai mishi.
Na'am.
Idan ɗa ne ko
A shi nake magana a yanzu misali.
Ai ana magana kan ɗa ne.
A'a, kai ne ai a cikin maganar ka sau maganar ɗa. An gane ku?
Na'am.
To ko barin wannan faɗin manzon sallama da yake cewa wa laysa idza mata ibn adama in qada amru illa min thalathin, ko idza mata al-insanu in qada amru illa min thalathin, sadaqatin jariyatin, aka ga wannan shi yayi, ko aw ilmin yuntafa bi, ko aw waladin salihin yad'u lahu. To an kabar yaro da ƙwarai, an gane da kyau, shin kana da wada? To wada me kake da shi?
Tarbiya.
To sai ya addu'a tukuna wala. Sai ya ne? Sai ya addu'a tukuna. An gane ko? To in yi addu'a Allah zai kai wa ko zai kai mishi ba? To kuma Allah ya ce wa Allah lil insani illa ma sa'a. Shi dan adam bai da kuma sai abin da ya aikata. To wannan addu'an da kai uban ne?
Uban shi ya yi sadin da ya sai shi ya ma ɗan tarbiyyar da wannan addu'a.
Na?
Uban shi ya san wanda yaron ya tarbiyyantar da shi dan yayi wancan addu'a.
Yanzu kai ka san mutum nawa ka musu tarbiyya suka zama zanen kirki? To kenan kowa ya irin wannan dawon? Ka gama maganar laran tarbiyya wani ba. An gane maganar cewa shi ɗa yana cikin aikin uba ne, aikin iyaye ne. Domin aikin iyaye ne ya samar da ɗa. Ita ma Allah laysa lil insani illa ma sa'a. Kenan idan ɗa yayi aiki ya ce Allah kai iyaye ce dan Allah zai kai musu, saboda shi ɗan aikin waye? Aikin iyaye ne. Wani ƙoƙari suka yi da suka samar da shi. Shi tana cikin aikin iyaye ne. An gane ko? To da wannan ko muke kira a cewa duk mutumin da Allah madaukakin sarki ya ba shi dama, to kai ƙoƙari alal aqalla a ce kayi wa mahaifanka wani abu da Allah zai ka kai musu ladan. Misali, ka samu wurin da ake da buƙatar masallaci, ka gina masallaci, ka ce Allah wannan masallacin ladan ka kashe zuwa ga mahaifana. Ko ka gina makaranta ka ce Allah wannan makarantar Allah dan mahaifana, ladan ina so a kashe zuwa ga mahaifana. Ina fata an gane, kaga zai zama ko da ba sa raye amma haihuwanka ya musu amfani.
Ina fatan an gane da kyau.
Wannan ba da dama idan na shuka itaciya ne ta
Idan wannan duka baka da dama, ko ka haƙa rijiya ko ka haƙa bohol a inda ake da buƙatar ruwa, an gane da kyau, ko kuma ka sami itaciya ka dasa kai tare nanta, an gane da kyau. To wannan itaciyar Allah na dasa ne ina so ladan ka kai wa mahaifana. So kaga idan ƙwaro ya zo ya zauna a irin sha, Allah zai ba su ladan sadaka. Sannan idan wani mutum ko dabba, duk dabba ko da mutum ko dabba, duk wanda ya zo sha wannan inuwa sai Allah ya kai su ne lada. Sannan idan ta fure, duk ƙwarin da ya zo ci furen sai Allah ya kai musu lada. Sannan idan ta ya'ya, duk abin da ya ci ya'yan Allah zai kai musu lada. Sannan idan ta kakkaɗa ganye, ganye ne da ba ƙasa gara ta taushe, garin da ta ci wannan sai Allah ya kai wa iyayen lada. Ina ba ta an gane da kyau. Kaga Allah kalla ba ka da ƙarfin da zaka iya gina musu wani abu, amma kuma kayi abin da dama kake da shi a lokacin ka. Dan duk cikin mu kowa da ikon da zai iya dasa itatuwa na iyayen shi. An gane da ke. Kuma itatuwa akwai masu sauƙi. Kaga marmo duk da sha kyauta yake dasa, kyauta. Akwai ma lokacin da gara baka da kyauta ka je ka dasa. To ka je ka dasa ka kula da shi ka rena, amma da niyyar ladan Allah kai wa mahaifa. Wannan daga cikin aikin da iyaye suka yi. Ina fatan an gane da kyau. Dan haka dan wani yayi aiki matuƙar ba ɗare da ba ɗawo ne, to ko ya kace Allah kai ma wani ladan Allah ba zai kai mishi ba. Yawa. Wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura. Lalle aikinsa da yayi da sani za a nuna masa sakamakonsa. A yubsar fil akhirah, za a nuna masa sakamakon aikin a lahira. Idan aikin nan na alkhairi yayi sawfa yura, idan aikin nan na sharri yayi sawfa yura, dole sai an nuna mishi abin da yayi. Allah madaukakin sarki ce fa amma faman ya'mal mithqala dharratin khairan yarahu, duk wanda ya aikata aiki na alkhairi da yin kwayan zarra zai gan shi, zai gani yake nan sakamakon. Man ya'mal zarran zarra, Allah madaukakin sarki bai zalunta mutane da bayan zarra. An gane da kyau. Wa in taku hasanatun yudha'ifha, idan mutum ya aiki mai kyau za a dinga ninka mishi ita. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka Allah madaukakin sarki bai zalunta kowa da kuma abin da ka aikata da shi za a saka ka maka. Ina fata an gane da kyau. Wa nadawul mawazin al-qista yawm al-qiyamati fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana mithqalu habatin min khardalin allati atayna biha wa kafa bina hasibin. Allah shi ai a ranar za mu sanya ma'auni ne na adalci. Sunan su kenan mawazin al-qist, ma'auni na adalci. An gane? Idan aka ce maka an sa ma'auni na adalci, kana tunanin cuce liyan da wata a ranar tashin kiyama fala tuzlamu nafsun shay'a, ba za a zalunci kowa da komai ba, ba za a rage ma kowa komai abin da ya aikata ba, ba kuma za ka je ka aikata alkhairi a rage maka ba, ba kuma za ka je ka aikata sharri a ƙara ma ba. A wa in kana mithqalu habatin min khardalin, idan mutum ya aikata aiki na alkhairi ko na sharri da ƙwayan komayya, Allah ce a ce na biya sai mun zo mishi da ita. Duk abin da aka aikata za mu zo maka da kayan ka. Saboda ka yi ƙoƙari ka aikata alkhairi da daman da Allah ya baka kafin daman ta ƙwace maka. Allah madaukakin sarki ka ba mu ikon yin abin da ya dace. A wannan sai huke nan sawfa yura summa yujzahu jazaa al-awfa, summa yujzahu, sannan za a sakanka masa al-jazaa al-awfa da sakamako mafi cika, da sakamako mafi cika, ai al-akmal, sakamako mafi cika. Yuqalu, ana cewa jazaituhu sa'ayahu, na sakanka masa aikinsa, wa bi sa'ayihi, ko kuma na sakanka masa da wato aikinsa abin da ya aikata. Wa an bil fatihi aqafan wa qira'a bil kasri, a cewa in istinafan wa kaza ma ba'dahu fala yakunu madmunun li al-jumla fi ala ila rabbika al-muntaha, wa anna ila rabbika al-muntaha. Ina bayani anna
وأن إلى ربك المنتهى وأنه هو أضحك وأبكى وأنه هو أمات وأحيا
وأنه خلق الزوجين الذكر والأنثى من نطفة إذا تمنى وأن عليه النشأة الأخرى وأنه هو أغنى وأقنى وأنه هو رب الشعرى وأنه أهلك عادا الأولى وثمود فما أبقى.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce wa anna ila rabbika muntaha, ai zuwa ga Ubangijinka ne ƙarshen al'amari yake. Menene ƙarshen al'amari? Shine makoma, ko dai ta zama wuta ko ta zama aljanna. Allah ka samu yan aljanna ne, kamar da yake cewa fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. An gane ko? Ai wani ɓangare da mutane suna cikin aljanna, amma wasu ɓangare kuma suna wuta. To wa anna ila rabbikal muntaha, ƙarshen al'amari a wurin Ubangijinka yake, ma'ana makoma kuma kowa ne saka mai da abin da ya aikata. Shine almarji, shine makoma, wal masiru ba'da al-maut, wurin da za a koma bayan mutuwa. Wa yujazihim, kuma za a sakanka musu ko abin da ya aikata. Wa annahu huwa, kuma shi Allah shine abba haka, shine mai sanya dariya. Wa annahu huwa abba haka, Allah shine mai sanya ne dariya. Man sha'a, ga wanda ya so, afrahu, sai faranta masa rai. Wa auka, kuma shine mai sanya kuka. Man sha'a, ga wanda ya so, a hazanahu, ya bakanta masa. Abin da wannan yake nufi, yanzu nan ba kana cikin mai rawa, kana cikin farin ciki, in Allah ya ga dama yanzu nan sai mai da cikin bakin ciki. Kuma abu ɗaya kawai, sako ɗaya za ki raka wani dama. Yanzu nan kana dariya, amma sai kai ne kuma dariya sai ta koma kuka. Yanzu nan kana cikin bakin ciki, sako ɗaya kawai za a kira ka a waya sai faranta mare. Shi ne ma'ana wa annahu huwa abu haka. Allah shi ne wanda yake sanya dariya, ma'ana shi ne wanda yake kawo abubuwa na kwantar da hankali wanda za sa mutum ya dariya saboda jin daɗi. Wa abuka, kuma shi ne yake sanya dalilai da mutum zai shiga ya samu cikin shiga cikin mai bakin ciki da damuwa. Ina fata an gane. Kenan idan mutum na buƙatar walwala da jin daɗi da kwanciyar hankali a rayuwa, wajen wa zai koma kenan? Tunda Allah shine ke kawo sababin ne kwanciyar hankali, ko shine ke kawo sababin ne kunci da tashi hankali. An gane ko? Kenan idan mutum na cikin kunci yana buƙatar farin ciki, wajen wa zai koma? An gane kuwa? Shine ma'ana wa annahu huwa abu haka. Lalle Allah shine wanda yake sanya ne dariya, kuma wa abka, shine yake sanya mutane kuka. Annahu huwa amata, kuma lalle shi Allah shine wanda yake cewa fi dunya wa ahya, kuma shi yake rayuwa da tashin kiyama. Wa annahu huwa amata wa ahya, kamar da yake cewa Allah khalaqa al-mauta wal hayata, shi halicci wuta ko shi ne halicci rayuwa, kuma yayi haka ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, domin ya gani a cikin kowa zai kyakkyawan aiki. Wa annahu khalaqa az-zawjayn, kuma shi Allah shine ya halicci nau'i guda biyu, nau'in maza da nau'in mata. As-sinfaini shi sinfi guda biyu, adh-dhakara wal unsa, ɓangaren maza da ɓangaren mata, duka Allah madaukakin sarki ne ya halicce su. Abin da zai baka mamaki kuma, min nutfatin, daga nutfa ne, ma'ana maniyin, dugon maniyi ne, idza tumna, idan aka jefa shi a cikin mahaifa, tusabbu fi rahimi, idan aka watsa shi aka zuba shi a cikin mahaifa. An gane da kyau? Wannan ruwan ne da shi ne Allah madaukakin sarki in ya so ya halicci namiji, da wannan ruwan ne in ya so ya halicci mace, da wannan ruwan ne in ya so ya yan tagwaye maza, da wannan ruwan ne in ya so ya yan tagwaye mata, da wannan ruwan ne in ya so ya yan tagwaye namiji da mace a mahaifa guda, da wannan ruwan. Ina ba ta an gane da kyau. Shi ne ma'ana wa annahu min nutfatin idza tumna ko. Saboda haka a wata aya Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake cewa min nutfatin khalaqahu faqaddarahu, summa sabila yassarahu. Daga nutfa ne muka halicce shi ko muka kaddara halittar shi, muka tsara ta. Summa sabila yassarahu, sannan hanyar ta zuwa duniya muka sauƙaƙe ta. An gane da kyau? Domin hanyar da ka zo duniya, in ba don sauƙaƙe Ubangiji ba, Allah ba ka fito ba. Shi yasa ko da ɗan ya fito a shi ana so a koma da shi. To gani, saboda shi wajen fitar sauƙaƙewan waye? Sauƙaƙewan Allah Maɗaukakin sarki ne. An gane ko? Haka Allah Maɗaukakin sarki Ya faɗa wasu ayoyi cikin suratul qiyama ko da yake cewa aura laka fa aura thumma aura laka fa aura. Ayahsabul insanu an yutraka sudan. A shi mutum kawai yana zaton a ƙyale shi haka nan kawai ba za a ba shi shari'a ba, kawai abin da ya ga dama ba za a jarraba shi ba. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna, ashe ba shine aka halice shi daga digon mani da ake zubawa cikin mahaifa ba. Sun makana alaqatan, sannan daga digon mani kuma sai kuma gudan jini. Fa khalaqa, sai Allah ya halitta abin da yake so, fa sawa ya daidaita shi. Sai ce me? Faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal unsa. Daga wannan digon mani kuma ya halicci ne adh-dhakara wal unsa, ya halicci namiji da mace a lokaci guda. Ina fata an gane. In ya ga dama kuma a lokaci daban-daban, duka ba wanda Ubangiji subhanahu wataala baya yi. An gane ko? Saboda ashe Allah madaukakin sarki shi ne wanda yake iya ruwa ya mai da shi mutum. Ina fata an gane. Ina yake samo kashi, ina yake samo jijiya, ina yake samo tsoka, ina yake samo fata, Allahu a'lam.
Akarmakallah. Ba wani hadisi da ya magana akan yadda ake samar da ƙashin.
A Qur'ani ne bayani.
Yadda ake samar da ƙashi.
Eh, bayanin kashin ba, amma da ake samar da shi Allah bai shiga da me yake samarwa ba. Amma dai akwai.
Digon mani, jini, waye da sauransu.
Eh.
Anan kawai ka tsaya.
Summa khalaqa wa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman kaji shi fa kasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu fa tabarakallahu ahsanul khaliqin.
Izama. Ahsanul khaliqin.
Allah ne ko Allah cewa laqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin, asalin mun samar da dan adam, ma'ana annabi Adam alaihi salam, daga ainihin ƙasa ne. To daga nan kuma sai muka mai da shi kuma ya riƙa biwa ta hanyar nudufa. Summa khalaqna nudfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudga, tsoka kenan, fa khalaqna al-mudghata idama. A jikin wannan tsoka kuma sai mu sa mata mene? Kashi. Fa kasawna al-idama lahma, wannan kashin kuma sai mu tufatar da shi da tsoka. A ina Allah, a ina ta ina Allah yake samu ta wannan shi bar maka yi sai. Amma dai tunda akwai ta kai kasa akwai ta, amma dai na samu ta. Summa anshanahu khalqan akar.
Na cewa daga wurin nan da ake fitar da kashi da jijiya, bari mace kuma samar da fata da nama da sauransu.
To amma kuma kai kuma kanka ce bai inganta ba. A gane da kyau, Allah ya sa mu dace. Almuhim dai Allah mai sarki cikin ikonsa da kudurarsa yake samun da ɗan adam ta wannan siga. In gane ko? Dan ya gwada maka shine cikakken iko ne akan komai.
Da gaske ne.
Dan ya gwada maka cewa shine ya cancanta da bauta shi kadai. Dan in ba shi ba sai wannan. Ina fata an gane da kyau. Wa annahu khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal untha min nutfatin idha tumna wa anna alayhi an-nash'a. Kuma tayar da mutane aikin Allah ne. Bil maddi ana karanta shi da madda a ce nasha'a, wal qasr ana karanta shi kuma da ba madda a ce nasha'a. Wa anna alayhi an-nash'ata al-ukhra, kuma tashi na tashi wani tashi na daban, tashin karke kenan, ai al-khalqatul ukhra, wato halittar ƙarshe lil ba'si domin tashin kiyama, ba'da al-khalqati ba'da khilqati al-ula, bayan halitta na farko, wannan aikin Allah ne. Saboda haka tunda Allah madaukakin sarki cewa ko baka samu ba. Na'am, to shi da ya samar da kai daga babu shi ne kuma ce to kuma zai tayar da kai wani lokaci na daban nan tashin kiyama. Ba zai iya, zai iya kuma zai iya ba. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Za'ama alladhina kafaru an lan yub'asu qul bala wa rabbi latub'asunna, wallahi sai an tashe ku, thumma latunabba'unna bima amiltum, sannan za a ba ku labarin abin da kuka aikata gaba ɗaya, wa zalika ala Allah yasir. Wannan kuma abu ne mai sauƙi a gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Ya ce ma khalqukum wala ba.
Ma khalqukum wala ba'dukum illa ka nafsin wahida. Ma khalqukum, halittar ku bata kasance ba, wala ba'sukum, haka tashin kiyama bai kasance ba, illa ka nafsin wahida, kamar da ƙwaya ɗaya. Yadda ka san za a halicci rai ƙwaya ɗaya, haka Halittar ku na farko take haka tashi kuma ran tashin kiyama.
Ko Umar. An samu kuɗin yanzu.
Ina ba ta an gane kyau, saboda aikin waye ne mai iko ne cikakke akan kowa. Wannan huwa agnan nasa bil kifayati bil amwal, kuma shine wanda yake wadatar da mutane, an gane ko, bil kifayati bil amwal, ta hanyar ya wadatar da su da dukiya. An gane, wani za a wadata shi ta hanyar noma ne, wani za a wadata shi ta hanyar kasuwa ne, wani za a wadata shi ta hanyar kiwo ne, wani za a wadata shi ta hanyar aikin gwamnati ne. Kowa da inda Allah madaukakin sarki ya tsara ya wadata kowa. Ina ba ta gane da kyau. Shi ne ma'ana wa annahu huwa aghna, lalle shi ne wanda yake wadatar da mutane da dukiya, wa aqana, kuma shi ne yake wadatar da zuciyarsu. Mun gane da kyau? Sai ga wani an bashi kaɗan amma bai sha'awan kayan kowa. Ina ba ta gane da kyau. Wannan nashin ya ishe shi kuma a ciki ke komai na rayuwar shi.
Kuma akar makalla za ga a kasuwa wani gaba ɗaya kayan sana'an shi ɗin jarin bai wuce kuɗin ajiyunka ba.
Ko bai kashan kan shi ba yi. Ƙwarai kuwa, amma da shi
Kuma ce shekara kaza da ita ya kaza ya kaza ya kaza.
in ya ja maka abubuwan da ya dace kai kanka man ka gani ne za ka yi mamaki. Ina fata an gane duka wannan aikin waye?
Allah.
Shine ma'ana wa annahu huwa aghna, lalle shine yake wadatar da mutane ta hanyar ne sana'o'i ko ta hanyar ayyukansu, wa aqana, kuma shine ke wadatar da zukatansu. Ay a'tal mala almuttaqida qalila. Sai Allah madaukakin sarki ya ba da dukiya sai a riƙe ta kaɗan, yar kaɗan ne, sai ga amma ta wadatar da mutum. Ina fata an gane ki. Wani kuma an tara mai, an tara mai, maka shi bai kwanta ba. Ina fata an gane kyau. Saboda haka ana kuma cewa wa annahu huwa aghna, lalle Allah madaukakin sarki shine mai wadatawa, wa aqna, ko shine mai talautawa. Ina fata an gane da kyau. Duka malamai sun yi wannan, sun fassara ayan haka nan, wa annahu huwa aghna wa aqna, shine mai wadatawa ko shine mai talautawa, ko ba shi ba ne? Allah ka wadata mu. Kenan kuma wannan yana maka ashe idan mutum ya so ya samu wadata, kwanciya zai yi a gida? Zai je inuwa ne? In wannan inuwa ta kare ne wannan da hakan ne Allah ne wadata ka? Na'am. A Allah yana da iko a yi komai, amma qad ja'ala Allahu li kulli shay'in sababa, komai Allah ya sanya mai sababi. An gane ko? Kuma wani mai kira ke cewa kullu man sara ala darbi wasal, duk wanda ya bi hanyar da ake bi a samu to zai samu. Kun gane ko? Sannan kawai kana son ka zama malami, amma tun da ka taso kana ƙarami ko kuɗi kake nema, da Allah shi ka zama malami. A me yasa? Eh,
Gaskiya bai kama hanya ba.
ba Allah ba ne mai ba da ilimi? To wani ba shi ba can din?
Ai ba hanyar kama ba.
Allah ya shirye ku. Ma'ana shi ne ma'ana kullum man sara ala darbi wasal, duk wanda ya kama hanyar da ake bi a samu abu, to da izinin Ubangiji sai ya samu. To ba wai a ce sai ka samu kamar na wani ba, amma kai ma sai ka sami gwargwadon abin da Allah ya yi maka, ko kuma ma ka fi waɗanda duk suka fara ma. Mun gani ba abin da ba ya kuɗi da shi ba. An gane da kyau? Wani ya yi kuɗi da noma, wani ya yi shekaru ya mutu da talauci, noman yake bai samu komai ba. Ina ba ta an gane. Wani ya fara sana'a shekara ɗaya biyu, Allah ya sa mata albarka, ya yi kuɗi. Ina ba ta an gane kyau. Wani tun kan a yafe shi za a harbi kuɗi. Komai da kare, komai da kake da sana'a, wani da wannan ya kuɗi. To haka abin da mu muke so matasa shine ku dage ku nemi kuɗi. Kun ji kawai kurba? Ku dage ku nemi kuɗi. Kuna gane ko? Ko a tsaye, ko a zaune, ko a tafe, ina ba ta an gane da kyau. Ko da ƙarfi, ko da dabara, ko da ƙwaƙwalwa, ina ba ta an gane da kyau. Duk yadda za ka yi ka nemi halal ɗinka. Akwai hidima mai yawa a gaban ka. Za ku kake buƙata ka nema da gaske. In muke buƙatar ku zai ku nemi ilimi, ku nemi kuɗi. A kan zaman ina bakka ba a samun nutsuwa da zaman inuwa. Ina ba ta an gane da kyau. Shi zaman inuwa ɗaya daga cikin rukunin talauci. Ina ba ta an gane, talauci yana rukunin guda biyar.
Na?
Eh, talauci ba.
Karatu su makarantar su.
To ai na ga muku ciki akwai zaman inuwa, san zaman inuwa. A gane da kyau? Kai yanzu ka je ka tambayi duk wanda kake ganin shi da kuɗi ka gani lokacin da yake neman kuɗin ya zama inuwan yayi. Na'am. Saboda haka ku zage ku nemi kuɗi. Zaman inuwa, san hutu, san a huta, a cin mai kyau, a sha mai kyau, lokaci ne ba ya kira shi abin da ke haifar da ni talauci, san bacci. Ba wata hanyar da kyau. Kai gari ya wani ba a kana da a kan wakan lau, yaushe za ka samu kai? Eh,
Shi ne.
kasala Ita ma tana cikin rukunin talauci. Eh, yawan fushi. Ga da kyau, addu'a ta hadda ne da aiki. Amma billahi Allah shi ne ta hanyar aiki yau da gobe. Ina ba gane da kyau. Wa aqana, kuma shi ke wadatar da zuciya. Domin ka san akwai wanda za ka shi da tarin dukiya amma bai da wadatan zuci. Shi yasa manzo Allah ke cewa laysa gina an kasratil ard walakin al gina nan nafs.
Yana
Allah ka samu dace. Saboda haka a nemi halal, awwa, a jajirce a yi da gaske. Allah ka ba mu ikon yin hakan, ka sanya albarka kuma cikin neman mu. Wa annahu huwa rabbu shi'ra, kuma shi ubangijin nan shine ubangijin tauraro. A huwa kawkab, shine ainihin tauraro. A halafal jauza kanat tu'badu fil jahiliya, wato wani tauraro ne wanda yake bayan jauza, shi ma wani nau'i ne tauraro. Shi kuma a jahiliya suna bauta ma wannan tauraron, bauta mai siki. Ina fata an gane da kyau. To shi ne Allah ke gaya maka shi wannan tauraron da ake bauta mai, shi Allah da muke kira su zuwa gare to shine ubangijin tauraron. Yanzu ya kamata bauta wa kenan uban tauraron ko ubangijin tauraron? Wa min ayatihi al-lailu wan naharu wash-shamsu wal qamar la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar.
wala wasu Allah
Sai ce me? Wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun.
tabu
Yace ya daga cikin ayoyin Allah dare da yini, rana da wata suna cikin wato ayoyin Allah. Sai Allah ce la tasjudu lish-shamsi, kada ku yi sujada ga rana, wala lil qamari, balle wata. To Allah wa za mu ba bautawa? Sai ce wasjudu lillahi, ku bautawa Allah allazi khalaqahunna, wanda shine ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, in kun kasance shi za ku bautawa. Allah ka sa mu dace. Wa annahu alaka adamul ula, ko shi Allah shine ya halitta ya hallaka adawan farko. Adawan farko kuma Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa ko su suwaye a cikin suratul fajr, ko da yake cewa alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad. Wato Ubangiji ya faɗa ba, ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad, wai baka ga yadda Ubangijinka ya aikata ma adawa ne? Idan baka ya ce irama zatil imad, iramawa ne masu girman jiki, allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda su Allah bai taba halitta irin su ba duniya. A tarihin duniya Allah bai taɓa yin mutane masu girman waɗannan ba. Ina ba ta gane da kyau. Amma da suka bijire, Allah ya aiko musu annabin su Hudu, ɗan uwansu ne, suka ƙi, yayi suka ƙi. Allah madaukakin sarki ce muka aika musu ne iska, inna arsalna alaihim rihan sarsaran, rihan sarsaran. An gane da kyau. Ko wannan iska wata Allah ce sakkaraha alaihim sab'a layali, sai da su kwana nawa? Sab'a layalin wa samaniyata ayyamin, takwas da kwana bakwai. Iska ko ba shi da ɗauka. Sai zama duk wannan girman jikin Allah da kake sai aka laka mutum kawai a kwanci ka annahu ma ajabu nakalin kawai an kike da su, duk sun mutu.
na kalkawiya.
Ina wata ana da kyau. Allah madaukakin sarki ya halakar da su. To in ba Allah ba wai sai ya wannan mutane. Allah fa da kansa ya ce allati lam yukhlaq mithluha, Allah bai taɓa halittar irin su ba a garuruwa. Amma da suka kibin Allah ya suka yi. Wa fi qira'atin bi idgamin nun, bi idgamin tanwin fi lami wa dammuha bila hamza, hiya qawm hud, suna mutanen annabi Hud. Wal ukhra qawm salih, ana cewa qawm adal ula mutanen annabi Hud, aya thaniya suna mutanen annabi Salih, samudawa kenan. An gane da kyau ko? Wa samuda, sannan da samudawa bila sarfin, ana karanta shi ba tare da sarfu ba, ismun lil qabila, sai da suna ne na qabila idan aka ce wa samuda. Wa quri'a bi sarf, ana karanta shi da sarfu, ismun lil ab, ya zama suna ne na ainihin uban su kenan. Wa huwa ma'qufun ala ad, an yada shi ne akan adawa. Ana kuka ce wa samuda, kuka ce wa samudan, an gani shi da bayani da yake wa samuda fama abqa, ko wa samudan fama abqa, ma'ana samudawa ma Allah ya halaka su, fama abqa minhum ahadan, ba sauran kowa a cikin su.
Ko akwai?
Sun yi ƙaura.
Ba su nan. An gane da kyau? Duk da girman jikinsu da suka bijire, Annabi Salihu ya yi musu wa'azi, yayyayi suka ki, yayyayi suka ki. Allah madaukakin sarki ya tsama Annabi Salihu da waɗanda suka yi imani da shi, su kuma Allah ya daka musu tsawa. Allah ya sa mala'ika ya musu tsawa, duka suka mutu. Ina ba ta an gane. Akwai wanda ƙarfin Allah?
Babu.
Akwai wanda ƙarfin Allah? To wallahi duk daman da kake tunanin kana da shi, wallahi tallahi ka tsananta ma al'umma. Wallahi idan ka tsananta ma al'umma ba ka zauna lafiya ba. Ina ba ta an gane da kyau. Idan ka tsananta, Ubangiji ba zai ƙyale ka ba, musamman al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ita ƴar gata ne wannan al'ummar fa, baka isa ka tsananta mata Allah baka ba. Nana Aisha radiyallahu anha tace da kunni wani manzon Allah yana yin wannan addu'ar a ɗaki na, yana cewa Allahumma man wuliya min amri ummati shay'an fashaqqa alaihi fashquq alaihi. Manzo Allah ke cewa ya Allah, duk wanda aka bashi wani jagoranci na wannan al'ummar nawa sai ya tsananta mata, Allah ka tsananta mai shi ma. Tace da kunni ji manzon Allah yana wannan addu'a. Wa wani ne min amri ummati shay'an farafaqa bihi farfuq bihi. Allah duk wanda aka bashi jagoranci ya sassauta ya tausaya, Allah ka tausaya mai shi. Shi sa Allah ga duk wanda yake da tausayi a cikin shugabanni, Allah ka tausaya mai shi. Ina ba ta an gane ki. Allah ka tausaya mai wannan sifar cikin da wannan kasa. Wa qauma nuhin min qabl, kuma shine da ya halaka adam ula, shine ya halaka adam thaniya, kuma shine ya halaka qauma nuhin min qabl.
وقوم نوح من هم أظلم وأطغى والمؤتفكة أهوى فغشاها ما غشا فبأي آلاء ربك تتمارى. هذا نذير من النذر الأولى. أزفت الآزفة ليس لها من دون الله كاشفة. أفمن هذا الحديث تعجبون وتضحكون ولا تبكون وأنتم سامدون. فاسجدوا لله واعبدوا.
Allahu akbar. Sura ta kare kenan. Allah ka cusa abin da makaranta a cikin zukatanmu. Allah ka wani ikon aiki da shi. Wa qauma nuhin min qabl, kuma shine ya halaka mutanen Nuhu tun kafin Adawa da wa Da samudawa tun kafin su.
Samudawa.
Allah madaukakin sarki ya halaka annabi Nuhu, mutanen annabi Nuhu alaihi salam, ay qabla adin wa samud, kafin Adawa da Samudawa. A halaknahum, mun halakar da su. Innahum kanu, lalle sun kasance, hum azlama, su ne mafi zalunci, sun fi Adawa zalunci. Hum azlam, sun fi Samudawa zalunci. Ina ba ta gane ke. Hum azlama wa aqza, kuma sun fi su wuce gona da iri, sun fi su kafirci. Ina ba ta gane ke. Min adin wa samud, sun fi Adawa da Samudawa. Li tuli fi annabi Nuhu ya zauna a cikin su alfa sana, shekarar su 1000 illa 50 ama, yana musu wa'azi ba shekara 50, shekara 1000 ba shekara 50 yana musu wa'azi. Eh, wa hum ma adam imanihim, su tare da sun rasa, sun ƙi imani da shi, sun rasa imani da shi, to da shi kuma kuma sun cutar da shi, sun musguda mishi. An gane ko? Wa yadribu, kai sun daddake shi, ba shi kashi. Na ba an gane ko? Na masu da'awa ya guri. Eh, ashe kaga dan kaji an ba kashi sai ka zuciya.
Ba dai zan kowa da wuri ba.
Eh, dan an kama ka an kai ka gidan yari, an daure, an jefar da kiɗi, shikenan ka dawo sai ka bari? Eh, haka annabawa suka yi. An cutar da su, an azautar da su, amma sun yaƙuri. Hatta idza stai'asa rusul wa dhannu annahum qad kudibu, Allah ce ja'ahum nasruna. Allah ce haka manzanni suka rayu, har akwai lokacin ma da sai ma sun ɗiba tsammani, sun yi zaton cewa an riga an gama da su, an riga an karanta su, an ci mutuncin su. Allah ce daga baya kawai sai nasara ta zo. Kuma sunnar Allah shine duk inda gaskiya take to a karin farko ya take sha, waɗanda suke kanta kuma bala'in wahala suke sha.
Amma ba ƙarshe sai sun zama abin sha'awa. Ina fata an gane da kyau. Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Saboda haka Allah madaukakin sarki ce wal mu'tafikata, shi kuma Allah da ya hallaka adal ula, ya hallaka adal thaniya, ya hallaka qauma nuhin min qablu, kuma shine ya hallaka al mu'tafika. Al mu'tafika su ne wanda aka hargitsa garin su, aka hautsina su. Ahawa shine aka kifata. Faj'alna aliyaha kenan safilaha, shine ahawa fa. Faj'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijjil. Mutanen annabi Nuhu kenan. An gane ko? Bayan an ɗauke ƙasan gaba ɗaya, ƙasan wuta ne aka zubo su a ciki, aka saki ƙasan shi da mutafika aka kire ta, sannan kuma aka ci gaba da musu ruwan ban kuma.
Allah kare mu.
Ina wata an gane da kyau. Ai asqafaha ba'da raf'iha ila sama, shi ne bayan ɗaga ta zuwa sama, lokacin al ya juya ta zuwa ƙasa bi amrihi, da umarnin Allah, bi amrihi Jibril bi zalika, saboda Allah ne ya umarci mala'ika Jibril da haka yake so a yi musu. Fagashaha, sai ya lulluɓe su min hijarati, da duwatsu, ba da zalika, bayan kife su, ma gasha, abin da ya lulluɓe su da shi. Ai abihim ta'awi abihim tahawilan, shin akwai wani canji da ya same su bayan haka? Akwai wanda ya sai canja wannan lamarin? Wa fi hudi, a cikin sautin Hud, faja'alna aliyaha safila, muka sanya saman sai koma ƙasa, wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudin musawwatan inda rabbik, muka musu ruwan duwar wasu ne wuta. An gane to haka aka yi daka-daka da su bayan an kife su a cikin ƙasa. Wayannan su ne mutanen Annabi Lut alaihi salam. A sai Allah madaukakin sarki ce bi ayyi ala'i rabbika, da wasu ni'imomi ne na Ubangijinka, ai an amahu dalatu ala wahdaniyatihi, ni'imarsa wanda suke nuni akan kadaituwarsa, wa qudratihi, da cikin ikonsa, ta tamara kake jayayya, wacce ce kake jayayya? Ai ta tashakkaku ayyuhal insan, wacce ce kake jayayya ya kai dan adam? Au takazzubin, ko kuma wanne ne kake karyatawa? Wani a cikin kake karyatawa? Tseratar da annabawa ko halakar da al'ummomin su da suka kafirce musu? Sun ba kawa alamar munin sura, sannan Allah ya ci gaba da bayani akan abin da sura ta kunsa na tabbatar da gaskiyar manzancin manzon Allah. Kun sai ta shine abin da sura ke karantawa ko? Tabbatar da gaskiyar manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da kore masa dukkan abin da aka jingina masa wanda bai dace da shi ba. Shi ne abin da sura take karantarwa ko? To sai Allah madaukakin sarki ya cika sura da wannan, ya ce hadha Muhammad, wannan shine Annabi Muhammad, nabirun, mai gargaɗi ne, minan nuzuril ula, yana daga cikin masu gargaɗi na farko, yana daga cikin masu gargaɗi na farko, ai min jinsi, ma'ana yana cikin jinsin su.
Karanta da kyau.
Ai rasulun, shi manzon Allah ne, kan rusuli qablahu, kaman manzannin da suka gabace shi. Arsala ilaykum, Allah madaukakin sarki ya aiko shi zuwa gare ku, kama ursilu ila qawamihim, kamar yadda aka aiko waɗancan manzannin zuwa ga mutanensu. Azifatul azifa, to mai kusantowa ta riga ta kusanto, ay qarabatul qiyama, ma'ana alqiyama ta riga ta zo dab, alqiyama ta riga ta zo dab. Laysa laha min dunillahi kashifa, babu wani koma bayan Allah, man yu'akkiruha, wanda zai gaggauto da ita, wanda zai jinkirta da ita, aw yuqaddimuha, ko kuma jinkirta ta, ba wani wanda zai yi wannan. Shine ma'ana laysa laha min dunillahi nafsun kashifa, babu wata rai kuma bayan Allah da za ta iya yayewa ta tunkuɗa wannan ainihin alƙiyama ɗin ta riga ta tinkaro. Ai la yakashifuha, ba wanda zai yaye ta. Wa yadhharuha, wa bi dhahriha yawmi, wa yadhharuha illa huwa, ai la yakashifuha wala wa yadhharuha illa huwa, ba wanda zai iya yaye ta ya bayyana ta sai shi. Ka kaulihi, kamar faɗin Allah yake cewa la yujalliha liwaqtiha illa huwa, ba wanda isa ya bayyana ta ya san lokacin ta sai shi, shi kadai Allah subhanahu wataala. Afa min hadha alhadithi ta'jabu, a wai da wannan alqur'anin ne shine kuke mamaki?
Ay alqur'anu alladhi bayyana haqiqatahu, qur'anin da Allah madaukakin sarki ya bayyana haƙiƙanin yadda saukan shi yake a baya, shine kuke mamaki. Wa kayfiyat inzalihi, da yadda Allah ke saukar da shi. Bawan sa bi wasitati Jibril, ta hanyar malaika Jibril, alqawiyul amin, mai ƙarfin tsiya kuma amintacce. Eh, tajabuna, kuke mamaki, ai takriban kuke karyatawa. Eh.
Wata fasara mu kawai direct.
To ai shi to mai ƙarfin ƙarfin.
Na'am.
Wani tsanin jefa ganin wasu mai ƙarfin ƙarfin ma. An gane ko?
Na'am.
To mai tsananin ƙarfin malaika Jibrilu.
Na'am.
An gane kyau. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Amin.
Wa tadhakuna, kuna dariya, istiza'an, saboda izgili, wala tabkuna, ba ku yin kuka, lisma'i wa'dihi, saboda irin yadda kuke jin wato alƙawari da Allah madaukakin sarki yi cewa duk waɗanda suka ji suka yi abin da ya dace ga aljanna, wa wa'idihi, da kuma inda yake jan kunni yake gargaɗi ga duk wanda ya saba wa Allah ga inda za a kai shi. Kuna dariya ko ba kuka? Wa antum samidun, kun san da ne kun miƙe gaba. Wa antum kun san da ne kai kun miƙe kafa, ba kawai sai dariya kuke ba ku kuka. Eh.
A karam kallah.
Eh.
Wannan lismai wa'adihin nan.
Eh.
Lismai wa'adihin nan.
Eh.
Kan bishara kenan?
Wa'ad ba?
Eh.
Eh, alwadu, in kaji an ce alwadu da alwa'id a wuri guda, to alwadu alƙawarin gafara ga wanda suka bi Allah.
Na'am.
Alwa'idu kuma jan kuni da gargaɗi waɗanda suka saba wa Allah.
Bishara kenan, na'am.
An gane ko?
Na'am.
Bashiran wa nadhira kenan.
Na'am.
Wa antum sabiruna ay lahuna, kuna rabkana, ghafiluna, kuna rabkana, amma ya tsalamu minkum fi, ga abin da ake nema ku aikata. Fasjudu lillahi, ku wa Allah sujada, allazi khalaqakum, wanda shine ya halice ku. Ba za ku yi ba ne? Fasjudu lillahi, ba za ku yi ba ne?
Ai ba mu da ba.
Ku yi wa Allah Sujada.
Sujada.
Wa abudu, sannan ku bauta masa. Wala tasjudul asnama, kar ku bauta ma gumaka, kar ku yi sujada ga gumaka. Wala ta'buduha, kar ku bauta mata. Wa hiya khalaqallahu mithlakum, ita Allah ne ya halicce ta kamar yadda shi ne ya halicce ku. Kuna mawdu'i sujud, anan ne ake yin sujadan tilawa. Wa hiya min ghairi al-azaim, amma ita ba ta cikin manyan sujada. An gane da kyau ku? Amma in mutum yana buƙatar yin ta, to ana ake yin ta. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
Dangane da abin da shafi da ke faruwa da yawan unguwanni sun yi tsari ba a bacci, matasan suna fita kamar timetable aka yi, wani su tafi, wani su fita. Na ga wani wasu wannan tsarin sai aka shiga speaker.
Allah ya amfana da mu. Kuma Ramadan na ta tafiya, kuma ta ban kwana da Ramadan, kuma ban kwana da Ramadan. Yau ita ce juma'an ƙarshe na watan Ramadan na wannan shekara. Daga wannan juma'an, duk juma'a da za ta biyo kuma ba dai a watan Ramadan ba, sai ne tsawon kwana kuma. Saboda haka bisa shawara ya kamata maza a jajirce, ya kamata maza a jajirce. Na'am.
A maza ya ce, a maza.
A maza na shi ya kamata maza a jajirce. Ina fata an gane da kyau, saboda bai kamata a ce mata su fi ka ƙoƙari wajen neman yardan Allah ba.
Ga Allah.
Bai kamata a ce matanka kai tafi ka jajircewa wajen neman yardan Allah madaukakin sarki ba. Ina fata an gane da kyau. Saboda haka don Allah a jajirce, a yi amfani da lokaci, a yi amfani da dama kafin dama ta Allah madaukakin sarki.